Ana yawan cewa ƙananun hukumomi su ne mafi kusa ga al'umma. Kamar kokensu ne baya kaiwa kan gurin shugabannin, ko kuma shugabannin ne ba a zaɓi waɗanda suke sun cancanta ba?
Na farko, su kansu shugabannin ba zaɓi wanda suka cancanta ba. Kawai gwamna ko wani masu madafun iko na wannan ita jam'iyya ko wannan gwamnati za su kawo wanda suke so ne. Ba ruwansu da ya cancanta, in dai zai zama loyal to them, su kawai an biya su.
An zai yi biyayya ido
In dai zai zama biyayya, in dai zai musu biyayya, to kawai an biya su. To kaga tun anan an samu matsala.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana. A cikin shirin dai, kamar yadda muka saba, muna tattaunawa ne da matasa maza da mata, muna kuma fito da batutuwa da suka shafi rayuwarsu, matsalolinsu, abubuwan da suke ganin ana yi daidai da ma waɗanda ake yi ba daidai ba. Yau za mu tattauna ne da wani matashi akan shin me yake ganin a Najeriya yake tafiya ba daidai ba game da shugabancin ƙasar. Abin da za mu tattauna kenan. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, sai ku kasance tare da ni. Dattijo.
Assalamu alaikum.
Barkanmu da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
To, zan so ka kalli a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ka gaya musu da wa muke tare.
Sunana Comrade Haruna Lawan Bala. Ni ne shugaban majalisar matasa ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Gwale, kuma darekta na ƙungiyar YD Charity Foundation da take ayyukanta a ƙaramar hukumar Gwale duka.
Masha Allah. Tunda kai maganar kai comrade ne, na san dole kana da ta cewa akan abubuwan da suka shafi shugabanci a Najeriya. Ban sani ba ko kana bibiyar batutuwa na yau da kullum da suka shafi shugabanci.
To, mu dai ka san tun tasowar mu sama da shekara 8, activism ne aikin mu. Tun muna secondary, yauwa. Mun faro, akwai ta ƙungiya da ake ce mata SETSAT. Tun anan na fara developing passion na a kawo canji a Najeriya. To, kamar wannan tambayar da kai mun ita ce farko abin da ya saka ni a harkar gwagwarmaya. Yanayin shugabanci na Najeriya da yake taɓarɓarewa a koda yaushe da kuma sanya za a kawo gyara.
Wannan abun ne tun da farkon fari ma ya ja hankalinka ka fara harkar gwagwarmaya da sauransu.
Yawwa, kada ka daɗa, kada ka rage.
To, mu faro daga mataki na ƙasa, mataki na ƙaramar hukuma. Shin ya kake ganin yadda ake tafiyar da, ko in ce gudanar da mulki da sha'ani na bautawa al'umma a mataki na ƙaramar hukuma?
To, in ka kalli mataki na ƙaramar hukuma, system ɗin gaba ɗaya baya tafiya daidai.
Baya tafiya daidai.
Abinda gwamnoni suka yi na datse kamar wata lalita ta wannan ƙaramar hukuma, wanda ko da kai shugaban ƙaramar hukuma ne, sai dai ka zama ɗan amshin shata na gwamna. Na farko kuma shi kansa zaɓen ciyamomi na ƙaramar hukuma ya koma hannun gwamnoni. So za su saka wanda suke so ne, ya cancanta ko bai cancanta ba. Kaga tun a nan ma an samu matsala.
Kana so ka ce kamar matsalar ta faro ne tun daga wajen naɗa su shugabannin?
Yes, of course. Na farko, kawai gwamna ko wani masu madafun iko na wannan ita jam'iyya ko wannan gwamnati za su kawo wanda suke so ne. Ba ruwansu da ya cancanta, in dai zai zama loyal to them, su kawai an biya su.
An zai yi biyayya ido
In dai zai zama biyayya, in dai zai musu biyayya, to kawai an biya su. To kaga tun anan an samu matsala. Shi shugabanci yana buƙatar mutum visionary, mai hangen nesa da kuma ƙwarewa. Ma'ana ga ce ƙwarewa, na farko yana da experience akan harkar shugabanci.
Akwai gogewa.
Yawwa, kuma yana da ilimi wanda zai shiga zai fita, wanda ko da a ce resources ɗinsu, kuɗaɗe ko wasu abu na gudanarwa ba su kai ba, akwai hanyoyi da zai bi domin ya kawo wannan ƙaramar hukuma. Kuma zai kalli shin yau idan na bar wannan ƙaramar hukuma, me na tanadar mata wanda wani zai zo ya ɗora daga inda ya tsaya? Me take buƙata a yanzu da in aka ɗora ta a wannan gwadabe za ta tafi, za ta yi meeting wani expectation na shekara 10 ko 15 ko 20 masu zuwa?
Kana so ka ce matakin da ake kamar an sauka daga layi kenan.
Yawwa, automatically an sauka daga kan layi. Shi yasa zaka ga fatara da talauci ya yi wa al'umma yawa.
Ana yawan cewa ƙananun hukumomi su ne mafi kusa ga al'umma. Kamar kokensu ne baya kaiwa kan gurin shugabannin, ko kuma shugabannin ne ba a zaɓi waɗanda suke sun cancanta ba?
Na farko, su kansu shugabannin ba zaɓi wanda suka cancanta ba. Na biyu, mutum ba zai baka abin da ana cewa you can't give what you don't have. Ba zai baka abin da bai da shi ba. Ka kai mai ƙorafi, maybe shi ya kalli ƙorafin ne a wani kawai, wannan bari mu bashi wani abun kawai zai ban maganar, ko kuma Shi fa wanda kamar ya ɗauko ƙorafi ne na al'umma da yawa ko na yankinsa, ya zo ya kawo shugaban ƙaramar hukuma. Shi kuma zai kalli wannan abun a matsayin kamar za a taɓa musu gwamnati ko ta adawa ko wani abu. Zai ga to ya za ya taimaki wannan ko ya bashi wani abun wanda zai toshe bakinsa kawai a bar wannan zancen. To abin da ya sa shi kuma za a yi saurin influencing ɗinsa wannan, duba da yanayi na rayuwar da muke a ciki yanzu. Shekara 3 in kana da jarinka, let's say na miliyan 1, in wannan miliyan 1 kake juya yanzu, to ka tabbatar ta koma darajar 300,000 ko 200,000, kuma ga buƙatu sun ƙaru. To kaga it's easily a yi influencing mutane ko da mutum baya so.
Haka zai haƙura ya karɓa.
Yawwa.
Mu je ga mataki na gwamnonin jihohi, wanda ake ganin su ne masu uwa da a bakin murhu a harkar gudanar da gwamnati. Ya kake ganin a mataki na gwamnatocin jihohi a Najeriya? Me za ka iya cewa game da wannan?
To, na farko gaskiya, in ka kalli gwamnonin da muke da su, musamman namu na arewa, majoritin su wasu ba su wuce kai musu shugabannin ƙananan hukumomi ko ka samu wata less sensitive ma'aikata ka ba su ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda yanayin kamun ludayinsu da suke yi na gudanar da mulki a sauran jihohi za ka duba ka gani. Akwai wata jiha da na ji a nan arewa, gwamnan yana cewa an fitar da wasu kuɗaɗe za a gina borehole. Wannan kuɗin fa ya isa fa a gina wani water plant babba wanda zai covering kusan a kaso uku kaso ɗaya na al'ummarsa. Amma wai kuɗin ya fita wai a yi borehole. Why not ba za a sami wani dam ko wani waje a gina water plant wanda ba iya al'ummar gun zai ba ruwan ba, zai janyo investors su zo su yi manyan kamfanonuwa da kuma harkar za a taimaki ƙananan manoma wajen su samu damar inganta harkar nomansu ba tare da noman rani nake nufi, ko da babu damuna. So abubuwa da dama, ruwa ko a addini ko a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ruwa shine rayuwa. So kaga irin waɗannan abubuwan za ka ga wani gwamnan again ya fitar da wasu kuɗaɗe ko kuma ga fa priority education, Yawwa, healthcare da employment.
abu mafi mahimmanci.
Ka duba arewa, mun fi ko ina yawan matasa. Afirka ma more than 50% namu matasa ne.
Idan aka ce manyan matsalolin da zaka ce a mataki na gwamnatocin jihohi ake fuskanta, waɗanne zaka iya cewa?
So na farko dai rashin ingantaccen ilimi na bai ɗaya ma gaba ɗaya, tun daga matakin firamare zuwa sakandare. Saboda duk al'ummar da ta zauna, wannan al'ummar tata ba ta samu ingantaccen karatu ba, ilimin zamani. So ka tabbatar wannan al'ummar wasu shekaru kawai tana tafiya ne kamar a raye kamar a mace.
To na mun ji guda ɗaya.
Abu na biyu kuma rashin abin yi.
Rashin aikin yi.
Yawwa, ga matasa. Kamar yadda na ce maka, majority na al'umma Afirka, musamman Northern Nigeria, matasa ne. A cikin mutum uku, mutum biyu matashi ne al'ummar da muke da su. So definitely kana buƙatar ka samar musu da abin yi, da na zamani da kuma traditional hanya da muke bi ta gargajiya. Kamar yanzu akwai har digital skills da dama, skills na zamani da zaka ɗora matasa a kai su koya wanda za su riƙe kansu.
Ba su ka buƙatar ka ba su aiki.
Kuma akwai hanyoyi da dama na kamar adding value ga abubuwan da muke da su na gona wanda matasanmu za su iya yi. Me kake buƙata? Ka horar da su a zamanance, sannan ka ba su resources da wannan abun.
Ka Ambaci ilimi da sana'a ko aikin yi.
Ka jira ka ga. Yawwa.
Kana ganin kamar waɗannan abubuwan su ne mafiya muhimmanci da ake buƙata?
Abu na uku kuma zan iya cewa zai iya kasancewa a na farko shine shugabanci mai kyau. Na ce shugabanci, ina nufin yanzu a Najeriya ko a wannan arewa tamu muna da matasa masu hazaƙa. Wani kawai pushing yake buƙata kai mai.
Ka ɗan ƙara ɗan tallafa mai.
Ka ɗan ƙara shi gaba Ya je ya kai. To amma shugabannin namu wannan hankalin nasu bai kai gun ba. Sai ga sun je suna yin wani abu wanda ba shi al'umma suke buƙata, ko da suna buƙatar sa ba shi ne wani priority ba. So kaga muna lacking shugabanci na gari a Najeriya.
Kafin in barka, zan so ka faɗa mana wani abu guda ɗaya. Shekarun da ka ɗauka Kana harkar gwagwarmaya da sauransu. Shin menene abu ɗaya da kake ganin idan da shugabanni za su ɗauka da abubuwa za su canja daga yanda suke?
To dai, kamar kullum abin da nake faɗa shine a ajiye ƙwarya a gurbinta.
Tun ran gini tun ran zane.
Tun ran gini tun ran zaɓe. Na farko, in ka duba yawanci wanda suke shigowa siyasa ko suke mulkan mu, ba da mindset ɗin gyaran al'ummar mu suke shigo ba. A'a, kawai suna ganin kamar wata rich industry ce.
dama Wata lalita ce aka samu.
Yawwa, kawai da in ka shiga ka zuba kuɗinka, kai ma za ka samu abin yi. To shi yasa duk aka lalata mindset ɗin su kansu matasan. Ko matashi ya yunƙuro ya shigo, to system ne gaba ɗaya 90% ba irin ka ba ne ba. Ka ce ma za ka yi faɗa da wannan system ɗin, za su yi putting
za su cire ka daga ciki.
To kaga abin da muke buƙata yanzu shine matasan mu, rayuwa tana da wahala kuma suna buƙatar gina rayuwarsu, su yi aure, su yi komai. Yes, amma kada mu manta, kowa zaka ji yanzu yana cewa ni zaɓen ma ba zan ba, ni a harkar ma ba zan shiga ba, harkar siyasa harkar mutanen banza. To idan baka shiga ba an kawo gyaran da kai, to ai za ka yi ta bari ne su wa'annan gurɓatattun shugabannin suna making policy wanda zai zo kai kana can kana sana'arka, ana jarin miliyan 2, wata shekara sai kaga ya koma darajar 100,000, ana rusa ka.
Na fahimce ka. A taƙaice, kyakkyawan shugabanci, zaɓen waɗanda suka kamata suka dace shine abin da ya cancanta.
Yawwa, shine abin da ya cancanta.
Muna godiya ƙwarai da gaske kuma da ka samu damar kasancewa da mu. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku tara da mu mako mai zuwa. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, nake cewa sai wani mako.